Ga zai kai gare shi. In ya aihu da uwar shi, uwa da uba sun duka sun aike shi, ba saniya ba ce ba ko godiyan nan da a can cikin daji ce ba ta duka ta yi naƙuda shi, uwa ce ta duka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, jiya na ga bidiyon da su 'yan ta'addan da daji suka hito, su Bello Turji, na cewa ba a kama Ɓaleri ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Suna ikirarin za su shiga Nijar da sauransu. Ai Nijar ba wata ƙasa ce ba da za ku ƙetare boda ku tahi, ko za ku hawa ruwa, ko za ku ƙetare Sahara. Hanya ce, iyaka ce. Bisa iyaka ne kuke. Ni mutane masu ta cewa waɗansu na ga daga cikin 'yan uwa 'yan Najeriya sun ji a comment section suna jin daɗi, suna cewa ashe gwamnatin Nijar ƙarya take. Wasu daga cikin 'yan Nijar suna cewa sojan ƙarya suke da sauransu. Loshi kuma magana ta hankali. Magana ɗan ta'adda ce za mu gaskatawa, fasiki, mazinaci, kahiri da bai sallah, ko magana autorité, magabata musulmi kuma waɗanda ake kyautata musu zaton, an turgimi ba a cewa masu gaskiya, waɗanda za a kyautata musu zaton suna yin gaskiya. Bello Turji ya hito yana ta farfaganda shi, yana ta son ya bawa mutane tsoro. Na ga mutane na ta goya mishi baya daga tsarwa daga cikin 'yan Nijar da tsarwa daga cikin 'yan uwa 'yan Najeriya. Ba haka za ku ce mu Bello Turji ba. Na san bidiyon ga zai kai gare shi. In ya aihu da uwar shi, uwa da uba sun duka sun aike shi, ba saniya ba ce ba ko godiyan nan da a can cikin daji ce ba ta duka ta yi naƙuda shi, uwa ce ta duka ta aihe shi. Dan Allah ya kawo kahoshi Niger ya yi irin bidiyon da yake yi cikin Najeriya. Ya gani, na rantse da Allah, ko Bello Turji ko kanshi, na rantse da Allah sai an kawo muku guda. Mu mun gayi, mun sake gayi, kaf ɗin territoire ɗin Niger babu inda ɗan ta'adda ya kama wani yanki ko wani gari ya ce wanga yanki nawa ne, mahukunta ba su shiga, babu shi. Kuma mun shi ku girman ƙasa, mun shi ku kamar ƙasa mai hili mai faɗi inda ma babu kowa, babu shi. Kaf ɗin yankin Niger, kaf ɗin faɗin ƙasar Niger, kilomita 1,200,000 da wani abu. 1 million 200 et quelques kilomètres carrés na superficie ɗin ƙasa. Babu inda ɗan ta'adda yake, sai dai su shigo su buga su yi Burkina ko Mali ko su shiga Najeriya ko su shiga Algeria ko su shiga Libya. Amma Niger ƙasa ce wadda ɗan ta'adda ya yi kaɗan. Ɗan ta'adda ya yi kaɗan shi yanka yanki, shi ce wai kai, wai zai hidda ƙasa ko zai hidda yanki, mahukuntan mu ba su shiga. Bello Turji, kai mai cewa a bar cutar da talaka, ai ba da gwamnatin ne kuke faɗa ba. Talakawan ne, manoma, makiyaya, waɗansu sun sa muku da kai cewa a'a, Fulani ba a son ku, Hausawa ba su son ku. Tsakaninka da Allah, in ba wawanci da dabbanci ba, menene za ka raba Bahillace da Bahaushe? Iskancin naku, dan mene ba ku yi shi kudu in jihadin ne? Ban cewa ku ku kashe waɗanda ba musulmi ba. Dan mene ba ku yi shi ƙasar Yarbawa? Dan mene ba ku shiga Benin ko wata Togo ko wani abu inda babu musulmi da yawa, ku ce za ku jihadi? Sai inda musulmi ne waɗanda suka yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kuma suna aiki da kalmar ta Islama 100%, su ne kuke ɗaukar bindiga kuna kashe. Kuma har yanzu wasu 'yan iska daga ciki sai su ce muku a'a, wai ba a son ku, shekara 80 da sun ka huce, 200 da sun ka huce, ku ne Usman Dan Fodiyo zaka ya kake a yi Usman Dan Fodiyo mutum nawa ne sun kai mulki, masarautu nawa akwai? Kun zan kun ce a ku ne adda sarakuna, ba an yi muku da gangan ba a kai ku school. Uban wane ya kai ku school kun ka jaye? Ni na ga dan bihillacen da ya hi kowa azaka cikin class nan din mu, ana ce mishi Abdulwahabu, ban san inda suke ba yanzu. Baban shi makiyayi ne cikin garin mu na Hilinge. Na rantse da Allah yana da azaka sosai sosai. An ka hidda shi, an ka kai shi kiwo. Yau dan saboda classmate ɗina sun zamto lauyoyi, sun zam likitoci, kawai uban shi sai shi ta da bindiga ko shi ce a ɗauki bindiga a ta a kashe mutane, Hausawa da Zabarma da bare bari da wane ne su hana uban wane hana muku zuwa school ɗin. A Niger babu wani negotiation da za a yi da ɗan ta'adda, babu shi, babu shi. Duk uban da kun ka kama ku kashe ɗan banza. Zancen shari'a, gidan kason mu sun cika da ƴan ƙananan ɓarayin ƙasa da masu yankan da ɓarayin tukane cikin Yamai, a sake su. Ƴan kason na a sa su ciki, a buɗe ranar na a buɗa yadda musunanta garin ga Ifo ni na sai garin ga gata Rasha adda gidan kason nan da ake tsayi 100% dare da sahi. Da rantsi Allah ai irin kason nan cikin Madama ma tana da dama dama ko can wajen durku durkun nan, to a yi shi da hili, a yi musu keji hakan ga a sake su, a sa mutum ciki a bar shi dan banza sai yunwa ta kashe shi. A ga in suna ƙara yin wagara gaita demokrasiya banza, droit de l'homme din banza, dan ta'adda na ne hanyar shi kashe ka, kai bakar hanyar za ka kashe dan ta'adda. Da Allah na sa da Allah. Magabatanmu kuna kama su Bello Turji, su Balerin nan, ba shari'a ce za ku yanke musu ba. Ƴan iska ne kawai, ku halbe su kawai, ku ce an yi barin huta sun mutu, ku gwada mutane gawawwakin su. Gidan kason Hilinge, gidan kason Dawatumi, gidan kason Kutukale, duka waɗannan sun cikar ƴan iska. Ba mu buƙatar a riƙe wani ɗan iska wa a ce wai za a sake wai kame shi. Kuna kama shi ku yanka shi ku kashe shi. Droit de l'homme, droit de l'homme, incin ɗan adam akwai yanzu ga duniya. Incin ɗan adam ka kare kanka ne a incin ɗan adam. Mu ba mu cewa talaka duka ya ɗauki makami tunda mun yarda da autorité ɗinmu. Ba ma bawa talakan Nijar duka shawara ɗauki makami, ku yi hankuri. Wallahi autorité ɗinmu za su yi muku aiki. Kun ga Burkina sun kawo sabon kaya ko? Kun ga Mali an haɗa haɗin gwiwa. Na rantsi da Allah za ku fahimci cewa dan mine jiya abubuwa da yawa sun ka faru. An tsaida ministan masu harkan mai a Benin, su Bello Turji sun hito sun yi wannan magana, kuma akan yau ne za a yi ma shi wancan ɗan hajiya babba shari'a a Niger. To duk in babu liyan, in babu mutum guda bai bai da abun ganga, ya ni za a yi duka jiya ne abun ganga ya faru. Yau ne za a yi ma Bazoum kuɗi, za a yi ma Bazoum shari'a. Jiya ne wa'ancan abubuwan suka faru. Mais logiquement, les gars, eh ben, on arrête, on n'est pas des... Mu tsaya mu réfléchir à notre manière, mu tsaya mu réfléchir. Ok, naji za ku cewa ok, su Bello Turji 'yan ta'adda ne na arewacin Najeriya, Angleterre ne, babu wata Faransa ko wani abu bayan su, Benin ita ma gwamnati ce mai cin kanta. To ya ne an kai abun coincidence kin ya zo kuma sai le jour J, abin ga la veille na radda za a yi ma Bazoum shari'a ne abubuwan sun ka zo sun ka faru. A ɗauki hankalin mutane saman social media, a bar batun shari'a Bazoum, autorité ɗin mu a bar batun su, ana biɗa justification na su ba da justificatif ɗin zancen batun Bazoum, na batun Bello Turji, kuma su mai da hankali. Na gama ministan shari'a da ministan man fetur sun tsaya suna ɓata lokacin su suna magana akan Benin. Ku kace man layin China in tana zakuwa da jirgi a yi shi can cikin Sahara, ta zaka da jirgi su ɗauki man su, in ba su ɗauka ba kuma a saki man nan talakawa su ta sha da a banza. C'est vrai que cikin maganganu na yi zahiyar la akwai maganganu kan za su bata musu rai, a yi hankuri. Kawai abun ne nake ganin akwai ɓacin rai kuma akwai rainin wayo ciki. Logiquement. Allah ya samu dace, Allah ya kare ƙasashen mu.